To a labaran na mujallar Matashiya ne yau 15 ga watan Zulƙada shekarar 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan Yunin shekarar 2020. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ɗauki tsatsauran matakai kan makarantun da suka buɗe don fara gudanar da karatu ba tare da izinin gwamnati ba. Wannan umarni ya biyo bayan raɗe-raɗin da ake yaɗawa na buɗe makarantu a jihar. Tun da farko dai gwamnatin ta kafa kwamitin karta kwana kan annobar COVID-19 bisa yarjejeniyar bin dokokin yaƙi da annobar coronavirus. Da yake jawabi, kwamishinan ilimi na jihar Kano Sanusi Sa'idu Kiru ya ce shakka babu za su ɗau tsatsauran mataki akan duk makarantun da suke buɗe, wato duk makarantun da suka buɗe suna koyarwa. A cewar sa, jihar Kano ce kan gaba a yawan ɗaliban da za su zana jarabawar kammala makarantar sakandare da kuma aji na uku a makarantun sakandaren Najeriya. Sai dai gwamnatin Kano ta ce har yanzu bata yanke ranar da za a koma makarantar ba, inda ita kuma gwamnatin jihar Legas ta sanar da cewa zuwa 3 ga watan Agustan shekarar nan za ta buɗe makarantar jihar. To a nan ma babban alƙalin jihar Kano mai shari'a Nura Sagir ya ba wa kotuna umarnin su koma aiki a yau Litinin 6 ga watan Yunin shekarar 2020. Wannan umarnin na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun kotuna Baba Jibo Ibrahim ya fitar biyo bayan janye dokar hana zirga-zirga a jihar. Dan ba a manta ba, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya janye dokar takaita zirga-zirga a ranar Alhamis da ta gabata biyo bayan samun sauƙin kan yaɗuwar cutar corona. Ministar Agaji da Jin Kai Hajiya Sadiya Umar Faruk ta ce akalla mutane 19,823 ne suka amfana da shirin N-Power, wanda yanzu haka sun kafa kasuwanci da za su dogara da kansu. Ministar ta bayyana hakan ne ta bakin mai taimaka mata na musamman akan al'amuran sadarwa Halima Oyelade. A cewar ta, wanda suka amfana rukunin A da na B na shirin N-Power su suka samar da hanyar da za su dogara da kansu. A cewar ministan, shirin ya samar da ci gaba da bunƙasa sana'o'i da samar da aikin yi a tsakanin matasa da dama. Ta kuma ƙara da cewa shirin zai samar da ayyukan yin ci gaba tsakanin matasa kimanin miliyan 100 kafin wa'adin mulkin shugaba Buhari ya ƙare a shekarar 2023. To masu kallon mu, muna kallon labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryen mu ta kan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo. Ci barkanmu da dawowa. Akalla sama da mutane 400 ne suka warke daga cutar coronavirus a Najeriya cikin sa'o'i 24. Rahotannin da hukumar daƙile cututtuka da masu wato hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa NCDC ta fitar a jiya na nuna cewa an samu ƙarin mutane 303, wato 603 a jihohi 18, kuma Lagos ke kan gaba da adadinsu ya kai 135, sai jihar Edo mai mutane 87, yayin da Abuja ke da mutane 73, sai kuma sabbin kamuwa 67 a jihar Rivers. Waɗanda aka samu sun warke kuwa an samu ƙarin mutane 393 inda gwaji ya tabbatar sun warke daga cutar, abin da ya janyo adadin ya kai 11,462. Daga ƙetare kuwa, shahararren mawaƙin ƙasar Amurka Kanye West ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar, inda ya ce zai ƙalubalanci shugaba Donald Trump. Mawaƙin ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar ce cikin shafinsa na inda ya bayyana cikin shafinsa na Twitter, inda ya ce yanzu haka lokaci yayi da kowa zai san makoma ta gari, don haka wajibi ne su fito a dama da su. Zuwa yanzu dai manyan attajirai da 'yan kasuwa suka nuna goyon bayansu game da ƙudurinsa na tsayawa takarar shugabancin ƙasar Amurka. Sai dai har yanzu akwai sarƙaƙiya game da takarar tashi, kasancewar babu alamun ya rijista da hukumar zaɓen ƙasar domin fafatawa a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Daga fagen wasanni kuma, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya ce yana da ƙwarin gwiwar hukumar UEFA za ta sauya hukuncin da ta zartar akan ƙungiyar nan da wato akan ƙungiyar da dakatarwar ta mata na shekara 2 saboda karya ƙa'idojin sayen 'yan wasa. A watan da ya gabata ne Manchester City ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da hukumar UEFA suka wato kan hukuncin da hukumar UEFA suka zartar na sauran ƙararrakin wasanni. Ana dai sa ran a ranar 13 ga watan ne za a fara zaman sauraron ƙarar wanda ƙungiyar ta shigar.
Tun a watan Fabrairun da ya gabata ne hukumar UEFA ta yanke wa Manchester City hukuncin dakatarwar shekara 2 da biyan tarar Euro miliyan 30 sakamakon karya ƙa'idojin wajen zuba kuɗin da ya wuce kima a sayen 'yan wasa, bayan ƙin bayar da haɗin kai a yayin bincike kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To labarin wasu muka ƙarshen labarin, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Maryam Muhammad Tallafa, sai Bashir Muhammad da Mara Faida Idris Gawuna. Ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.